الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 20 ga watan Safar, hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da 19 ga watan 10, shekara ta 2019 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 29 a cikin tafsirin da muke na Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf, a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da kuma sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Za mu tashi aya ta 171 a cikin wannan sura mai albarka, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa idh nataqna al-jabala fawqahum, ka ambata yayin da muka tumbuko dutse, muka ɗaukaka shi a kansu, a sama muka ɗaukaka shi a burbushinsu, ka annahu dhulla, kai ka ce wato rumfa ce, kai ka ce rumfa ce ko kuma wato girgije wanda ya yi musu rufi. Wa dhannu annahu waqi'un bihim, kuma suka yi yaƙini, suka tabbatar cewa wannan dutsen wato zai afko kansu ne saboda alƙawarin da Allah ya musu. Khudhu ma atainakum biquwwa, muka ce musu ku yi riko da abin da muka baku da gaskiya da ƙoƙari, wato da gaske, bijiddin wajtihadi, da gaske da ƙoƙari. Menene abin da muka baku? Shine wato at-taura, wato ku yi riko da ita da aiki da ita da gaske. Wadhkuru ma fihi, kuma ku ambata abin da ke ciki, wato shine ku yi aiki da shi, la'allakum tattaqun, domin ku samu taqwa, wato ku samu wiqaya, kariya daga aikata miyagun ayyuka. Wannan tunatarwa komawa ne ya zuwa ga wato wa'azi ga bani wato tunatar da al'ummar musulmi da ake karanta musu alkur'ani kan su izina da abin da ya faru ga bani Isra'il na wannan rukon alkawarin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu yayin da ya nuna musu wannan aya. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu Annabi Musa at-taura, ya zo ya umarce su, ya umarci mutanensa da su riko da ita, su yi aiki da ita, sai suka ce ba za su yi ba. Saboda haka sai Allah ya umarci dutse, dutsen Tur Sina, ya bubbugo daga asalinsa, ya zamanto ya tsaya a burbushinsu sama da su, suka faɗi suna masu sujada. Annabi Musa ya ce musu, to Allah ya ce idan ba su karɓi umarninsa ba na su riko da attaura su aiki da ita, to dutsen zai faɗo ya gama da su gabaki ɗaya, ya mutsike su. To sai suka faɗi suna masu sujada. To shine wannan umarnin, wato Allah ya bubbugo dutsen Tur a kansu, ya zamanto kamar inuwa, wato kamar rufi na girgije a kansu, kuma suka tabbatar cewa faɗowa zai yi a kansu, domin abin da Allah ya ce kenan, ya ce in ba ku yi riko da ita ba zai faɗo a kanku. Domin wannan aya ce wanda duk wanda ya gani, wanda zai sanya shi ya zamanto wato ya yi riko da umarnin Allah da gaske. Domin wanda duk ya ga aya irin wannan, to batun ya yi shakka akan sha'anin Allah, ko ya mantuwa, ko ya zamanto ya bi son ransa, ya wato hasken imani da ya gani ya zamanto ya buce daga cikin zuciyarsa, abu ne mawuyaci. Saboda haka suka yi yaƙini cewa dutsen nan zai faɗo a kansu. To a cikin wannan hali Allah ya ɗauki alkawari daga gare su cewa za ku yi aiki da abin da za ku yi riko da Attaura da kyau, kuma za ku yi aiki da abin da ke cikinta. Wadhkuru ma fihi shine aiki da abin da ke cikin Attaura ɗin. Wanda ya nuna wannan ya nuna kan cewa azzikr, wato ambatan abin da ilimi ya kunsa, mafi kyawun ambatan abin da ilimi ya kunsa shine aiki da shi, shine aiki da shi. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya ce, sun kasance za su karanta ayoyi 10 na Alkur'ani sai su haddace ta, su haddace ayoyin, sannan su aiwatar da abin da wa'annan ayoyi suka kunsa na umarce-umarce, su yi aiki da shi. Sai ya zamanto cewar suna koyan karatun Alkur'ani, suna haddace shi, kuma suna koyan aiki da shi duk a lokaci ɗaya. To wannan shine ainihin haƙiƙanin zikir. Haƙiƙanin zikir shine aiki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar kan mutum bayan ya karanta shi, to sannan kuma ya aiki da shi a cikin rayuwarsa. To Allah ya ɗauki wannan alƙawari daga gare su kuma ya gaya musu hikima, domin yana ɗaya daga cikin abin da yake zaburar da bayi, ɗaya daga cikin abin da yake zaburar da bayi wajen bin umarnin Allah shine su san menene hikimar doka. Idan aka yi maka, in aka ce maka yi kaza, bar kaza, amma kuma ba sannan aka gaya maka hikimar, to wannan zai fi baka nishaɗi wajen aiki da abin da aka faɗa, domin zaka san me yasa aka ce maka kayi. Sanin illolin hukunci, wato sanin hikimomin da ke cikin hukunce-hukunce, daga cikin fa'idarsa yana ba ma mutum ƙarfi da zabura wajen yin aiki da shi. To shi yasa sai Allah ya ce la'allakum tattaqun, cewa idan kuka yi haka za ku samu taqwa. Ma'ana hanyar samun tsoron Allah shine riko da alƙawarin Allah da aiki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar na shiriya. To wannan a ciki akwai faɗakarwa ga sauran al'umma kan cewa a yi riko da alkawarin Allah. Idan mutum ya ƙulla alkawari tsakaninsa da Allah, to ya riko da shi, domin ƙin riko da shi tamkar wato Allah ya sanya maka dutse ne a samanka. In baka yi riko da wannan alkawarin ba, Allah zai halaka ka da wannan dutsen. Wato ka kamanta wannan hali na Bani Isra'il da duk wani alkawari da mutum ya ɗauka tsakaninsa da Allah cewa haka ne. Saboda haka addini ba a yi masa riƙon sako-sako, da haka aka ɗauke shi, an riƙe shi ne da wato a alkawari wanda yake wato alkawari kakkaura. Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na. Ku tuna ni'imar Allah a gare ku da kuma alkawarin sa wanda ya daure ku da shi. To wannan alkawari na riko da addini alkawari ne mai kauri, saboda gashi Allah madaukakin sarki yayin da zai ɗauke shi ga Bani Isra'il sai da ya nuna musu wannan mu'jiza, wadda wannan mu'jiza ce wadda ta ƙunshi narko da ban tsoro akan cewa idan mutum bai riko da alkawarin Allah yanda ya kamata ba, ya yi sakwa-sakwa da shi, to ya bijirar da kansa ya zuwa ga halaka, kamar yanda Bani Isra'il Allah ya yi musu wannan narko cewa idan ba su yi riko da alkawarin Allah ba, dutse zai faɗo kansu wato ya murtsike su. To bayan haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya biyar da kuma wato tunatarwa mai gamewa ga dukkan jinsin Bani Adam akan alkawari wanda yake na asali wanda Allah ya ɗauka tsakaninsa da Bani Adam. Shine Allah ya ce,
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Allah ta'ala ya ce, wa id akhadha rabbuka min bani adama, ka tuna, wato ka tuna yayin da Ubangijinka ya riƙi wato daga cikin Bani Adam, ya riƙi zurriyarsu daga cikin tsatsonsu, wato ya fitar da su daga cikin tsatson a wato babansu Annabi Adam.
Sashinsu daga cikin tsatson annabi Adam, waɗansu kuma daga cikin tsatson, daga cikin zurriyar annabi Adam ɗin. Wa ashhadahum ala anfusihim, kuma yayi musu shaida akan kawukansu, ma'ana ya sanya su suka yi ikirari, domin al-ishhad wato ya kafa musu shaida akan kansu, wato suka yi ikirari suka tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wato ya nemi da su tabbatar da shi. Alastu bi rabbikum, wannan shine abin da Allah ya karɓa daga gare su, ya ce ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala, suka ce a'a kai ne. An taqulu, qalu bala shahidna, suka ce kai ne Ubangijinmu, shahidna, mun yi shaida, ma'ana mun yi ikirari akan cewa kai ne Ubangijinmu. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, dan kada ku ce ranar alkiyama mu mun kasance marabkana gabarin wannan alkawari da muka yi. Aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl, ko kuma ku ce ai iyayenmu ne suka yi shirka tun a gabani, mu kuma wato muka zo muka bi su akan tafarkin shirka. Wa kunna zurriyatan min ba'dihim, mu kuma mun kasance zurriya ne da suka zo bayan su. Afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, yanzu Allah ka halakar da mu ne da abunda maƙaryata suka aikata, wato abinda muka samu iyaye da kakanni sun yi sun bata, muka bi su a haka, ai su ne suka batar da mu, saboda haka ya zaka halakar da mu saboda a wato barnar da mabarnata maƙaryata suka yi a gabaninmu. To Allah ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayat, kamar haka ne yanda Allah ya rarrabe wannan ayar anan ya tunatar da mu, to haka nan Allah ya ce haka muke rarrabe ayoyinmu la'allahum yarji'un, domin su mutane ƙaunar su dawo ya zuwa ga tafarkin tauhidi. Wato domin wannan shine asali, duk wanda ya bar tauhidi ya tafi shirka kamar ya bar hanya ne, ya bar gida. Dawowarsa zuwa ga tauhidi shine dawowarsa gida ya zuwa ga asalin halittarsa. Wannan wato kamar yadda Allah ya ɗauki alkawari ga bani Isra'il, to Allah ya ɗauki alkawari ga bani Adam baki ɗaya. Saboda haka shine alaƙar ayar farko da wannan, cewa kamar yadda alkawarin Allah yake da muhim, alkawarin Allah ga bani Isra'il ya zo a cikin hali irin wannan wanda ya faɗa, ya sanya dutse a burbushinsu, yana yi musu gargaɗi, ya musu narko da cewa in ba su yi riko da alkawarin da ƙarfi ba da gaske Allah zai halaka su. To haka zalika Allah ya ɗauki alkawari ga jinsin bani Adam baki ɗaya. Wannan alkawari zahirin abin da ya faɗa a cikin Alƙur'ani shine Allah ya fitar wa id akhadha al-akhdhu ɗin nan bi ma'ana al-intiza an-naz'u, Allah ya ciro ya fusgo wato daga cikin tsatsan bani Adam ya fito da zurriyarsu. Shine a wato a cikin halin da 'yan Adam suke alamul arwa, ruhi ne su kafin su zamanto cikin wannan rayuwar, tunda kafin Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mutum a hura masa rai ya zamanto shi, dama can akwai shi a matsayin ruhinsa, wanda duk Allah ya nufin zai halicce shi, suna nan Allah ya halicce su sun zamanto, duk da yake matattu ne ba rayayyu ba. Wanda Allah ta'ala ya ce qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa atarafna bi dhunubina. Allah ka kashe mu kisa guda biyu. Kashewar farko shine yayin da Allah ya halicce mu a matsayin wato ruhi, rayuka, wanda Allah ne kaɗai ya san yadda wannan yake. Ita ce mutuwar farko. Mutuwa ta biyu kuma bayan ya kawo mu wannan duniyar mun yi rayuwar farko, to sannan sai ya ɗauki ranmu, shine ita ce mutuwa ta biyu. Sannan ya rayar da mu, ita ce rayuwa ta biyu wadda ba a mutuwa. To a rayuwar a lokacin farko, mutuwar farko, lokacin da muke a halatul arwa, a halin ruhi, Allah ya fitar da mu daga cikin tsatsan annabi Adam, ya ɗauki alkawari daga gare mu. Alkawarin shine Allah ya shaidar da mu, ya nemi mu ikirari. Ma'anar wato ashhadahum ala anfusihim ay aqarrahum ala anfusihim, ya tabbatar musu akan kawukansu. Wato Allah ya nemi mu yi ikirari, mu tabbatar da shaida akan kanmu. Mecece shaidar? Cewa Allah shine Ubangijinmu, ba wani ba. Wato Allah ya sai da ya tabbatar da mu akan tauhidi, muka ɗauki alkawarin zamu bauta masa shi shi kaɗai, kuma shine Ubangijinmu. Wannan shine zahirin abin da ayar ta faɗa. Kuma hadisi Na Annabi sallallahu alaihi wasallam shaida ne akan wannan. Kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Anas, cewa Allah Maɗaukakin sarki ranar alkiyama, daga Annabi marfu'an, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai zo da ahwanu ahlin nari azaba, wanda ya fi sauƙin azaba a cikin 'yan wuta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa, da za ka mallaki duniya daga baki ɗaya da abin da ke cikinta, za ka bayar da ita domin a sauƙaƙe maka wannan azabar? Ya ce, Allah, zan bayar. Ya ce, to ai abin da na nema daga wajenka ya fi wannan sauƙi. Yayin da kake cikin tsatsan ubanka Annabi Adam, na nemi daga gare ka kan cewa kada kai shirka da ni, amma ka ƙi, sai dai kai shirka. Ya ce, inna ma talabtu minka ma huwa ahwanu min dhalika wa anta fi sulbi Adam Allah tushrika bi shay'a fa abaita illa al-ishrak. Abinda na nema daga gare ka yayin da kake cikin tsatsan babanka Adam shine kada kai tarayya da ni, kada kai shirka da ni, amma ka ƙi, sai dai shirka. To wannan ayar ita ce take nuna cewar wato Allah Maɗaukakin sarki ya dasa a cikin halittar kowane ɗan adam karkata, maili, karkata ya zuwa ga tauhidi. Karkata ya zuwa ga tauhidi tana cikin asalin halittarsa. Sai dai Allah Maɗaukakin sarki a cikin rahamarsa ba zai riƙe ka da wannan alkawarin ba. Ba wannan ne zai sa ya maka azaba ba. Abin da zai sa ya maka azaba shine bayan ya aiko maka manzanni su tunatar da kai da wannan alkawarin. Domin za ka iya cewa ai kai ka manta, kana cikin alamutul, wato alamul arwah, kana ruhi, me za ka iya tunawa? Kana tuna ma abin da kake ciki lokacin da kake cikin mahaifiyarka ko lokacin da aka haife ka da kake shan mama? Baka tuna wannan ba, ya za ka tuna lokacin da kake cikin alamul arwah? To amma sai Allah, abin da Allah zai kama ka da shi shine saƙon da Allah ya aiko annaba, ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance masu azabtar da bayi ba har sai mun aiko da manzanni. To sai dai wannan alkawarin yana da fa'idarsa ta kan cewar Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da kai cewa ya dasa alheri a cikin zuciyarka. Ɗan adam Allah ya dasa alheri tare da shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin Iyad ibn Himar, ya ruwaito daga Allah jalla wa'ala, Allah ya ce khalaqtu ibadi kullahum hunafa fajtalathum ash-shayatin fa ahallu lahum ma harramtu alaihim wa harramu alaihim ma ahlaltu lahum. Allah ya ce a cikin wannan hadisi ne kudusi, ba Qur'ani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ni na halicci bayina ko waɗannan su wato suna miƙe akan tafarkin daidai, akan tafarkin asalin halitta. Sai shaidanu suka zo suka zamar da su, suka haramta musu abin da na halatta musu, suka halatta musu abin da na haramta musu. Da haka idan ka ga ɗan adam ya shirya wata ta'asa, sai ka ji me za ka ji an ce, kai wannan mutum, sai ka ce shaidani. An san ba halin ɗan adam ba ne, ba halin ɗan adam ba ne. Ka ji an ce mutum yana shan jini, jini na mutum, a nuno shi yana shan jini, abu ne wanda yake hankalin ɗan adam ba zai iya karɓansa ba. Ko a ce mutum yana zina da ‘yarsa ko da uwarsa, hankalin ɗan adam ba zai iya ɗaukan wannan ba. Domin Allah ya dasa alheri a cikin ɗan adam. To shi yasa idan manzanni suka zo suka tunatar da ɗan adam da wannan alkawarin da ya ɗauka, ya ƙi amfani da hankalinsa da asalin fitrarsa, ya ƙi sauraro, to wannan sai ya zamanto halakarsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mai ‘yan wuta abin da za su ce, wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da mun kasance muna sauraro, muna jin abin da annabawa suka faɗa, ko muna amfani da hankalinmu, shine dalili na fitra da Allah ya sanya mana tun alastu bi rabbikum, da mu kasance ashabu sa'ir ba. To Allah ta'ala ya ce mun yi wannan ne, wato da Allah ya ɗauki wannan alkawarin a kanmu bani Adam, kowa sai aka ce, da Allah ya ce alastu bi rabbikum, qalu bala, sai suka ce bala, haka ne. Allah yana cewa sun faɗa, kamar Allah yana ba da labari ne, ba cewa ya kultum ba, kamar mu ɗin waɗansu ne ake ba da labarinmu. Sai suka ce bala, haka ne Allah.
Wannan shine jawabun nafi. Idan aka yi maka tambaya da cewa shin ba haka ba ne, maimakon ka ce eh ba haka ba ne, sai ka ce a'a haka ne. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin Allah ba shine mafi gwanintar masu hukunci ba? Ba wai sai ka ce eh haka ne, a'a, sai ka ce bale, a'a haka ne, Allah shine fiyayyen masu hukunci. To haka nan da ya ce alastu bi rabbikum, ni ba ni ne Ubangijinku ba, ba sai ka ce a'a ba, ai sai ka ce na'am ba. In ka ce na'am, wato ba kai ne Ubangijinmu ba. A Larabci in ka ce bala ko bale, shine ma'ana wato a'a, kai ne Ubangijinmu. Domin makasudin shine ka kore abin da aka kore. Abin da aka yi maka shi da sigar tambaya, to ka kore shi da kan cewa a'a ba haka ba ne, kan cewa ba kai ne Ubangijinmu ba, kai ne. To shahidina, wannan akwai fuska biyu. In ka ce maganar 'yan adam ce, shahidina mun yi shaida, ai aqrarna mun yi ikirari, mun tabbatar, mun yi shaida akan kanmu. Mun san akwai a cikin fiqihu akwai babin ikirari. Kai ikirari akan cewa kai abu ita ce matuƙar shaida, baka buƙatar kuma wani ya kawo shaida. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce ai haddi ga Ma'iz yayin da ya zo ya ce yayi zina. Kaga inda mutum ɗaya ne sai a ce sai yayi, sai inda shaida ce sai a ce sai ka kawo shaidar mutum huɗu. Amma ikirari da ya zo yayi ikirari, shikenan ikirari a matsayin shaida ce, a matsayin bayyana ce. Ko kuma ya zamanto shahidina faɗin Allah ne. Allah ya ce shahidina mun yi shaida, wato Allah da mala'iku mun yi shaida akan kanku. An taqulu, dan kada ku ce. Wannan ana takdirin annafi, ai Allah li Allah taqulu, a shafe lamu ta'lil da kuma harfin nafi, ai li Allah taqulu, dan kada ku ce yawmal qiyama, a ranar alqiyama, inna kunna an hadha ghafilin, mu marafkana ne ga barin wannan. To ma'ana kaga kenan Allah ya tunatar da mu. To kuma ba za ka gane cewa wannan haƙiƙa hujja ne cewa an yi wannan ba sai tukuna ran da Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da kai ka tsaya a gabansa, sai ka tuno, sai ai maka rewinding, sai ka tuno, sai ka ce hadha ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Wannan shine abin da Allah ya mana alƙawari, ko manzanni sun yi gaskiya dan sun zo sun tunatar da mu, sun zo sun tunatar da mu. Ina za ka san wannan in ba ta hanyar manzanni ba? Dan philosophy ba zai nuna maka wannan ba. Ka je ka yi experiment a laboratory ba zai nuna maka wannan ba. Ba abin da zai sanar da kai sai wahayi. Kuma shi yasa yana daga cikin cikar rahamar Allah ya aiko manzanni. Ba zai yiwu ba a ce Allah ya baka duk abin da kake buƙata, ya sauka maka ruwa daga sama don ya rayar da jikinka ta hanyar fitar da abin da kake buƙata, amma kuma bai saukan maka abin da zai baka shiriya, ya tunatar da kai abin da ya san kan cewa shi ranar alkiyama zai kama ka da shi da hujja ba. Allah rahamarsa ta fi da nan. Cikin rahamar Allah dole ya aiko manzanni. To dan kada ku ce ranar alkiyama inna kunna an hadha ghafilin, aw taqulu inna ma ashraka aba'una, ko kuma ku yi hujja da taqlidi. To wannan shine dalilin da yasa a wato ake cewa asalin fitr, wato asalin tauhidi abu ne wanda yake na fitra. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sanya sanin Allah ya zamanto larura a cikin zuciya. Shi yasa da annabawa mutanensu suka ƙaryata su, a yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin suratu Ibrahim, qalat rusuluhum, wa inna, da mutanen suka ce wa innana fi shakkin mimma tad'unana ilaihi murib, mu muna cikin shakka daga abin da kuke kiran mu ya zuwa gare shi, shakka wadda take mai sanya kokanto. Mai manzanni suka ce musu? Qalu afillahi shakk, shin akwai shakka a cikin Allah? Domin Allah ya dasa saninsa a cikin fitra. Duk arnancin arne, idan zafi yayi zafi, zaka ji ya ce oh my God, zaka ji ya ce ya Ubangiji na. Ba zai kira kowa ba sai Allah, saboda Allah ya sanya saninsa a cikin asalin fitra a ta mutum. Kuma kaga ya kalli sama, saboda a cikin fitra an sanya shi jin cewar Allah Maɗaukakin sarki yana saman al'arshi, yana sama da shi, ba zai kalli ƙasa ba, sai ya kalli sama. To wannan duk Wannan yana daga cikin dalilai na fitra waɗanda Allah ya sanya. To kuma shi Alƙur'ani wani lokaci yana zance da fitrar taka ne, wani lokaci ya zance da hankalinka, wani lokaci ya zance da atifarka, zuciyarka. To abin da yake zance da fitra, wani ya ɗaya daga cikin abin da yake zantawa da fitra wanda yake zai sanya ka ya zamanto cewar a ka karkata ya zuwa ga karɓar dalilin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa da shi. Wannan ayar ta nuna mana rahmar Allah a gare mu, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tunatar da mu wannan. Kuma wannan shine babban arzikin addini, a babban arzikin masu addini, cewar sun samu gaman katar, sun samu tagomaci daga Allah na kan cewa abin da mutane suke cikin rudu da rudami a kansa wanda ba su sani ba, suke ta tambayar kansu tambayar da ba ta da ansa, su Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ansa. Allah ya ba mu ansa akan wannan. Amma wannan alkawari, kamar yadda zan nake ƙara maimaitawa, ba shine hujjar da Allah zai, ba shine hujjar Allah akan mutane ba. Ba da wannan ba ne idan ka koma ranar alkiyama Allah zai ce ai na ɗauki alkawari gare ka, alastu bi rabbikum, me yasa ka je kai shirka? A'a, Allah Maɗaukakin sarki abin da ya sanya ya zamanto hujja a kansa shine aikowar manzanni, rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni masu bishara, masu gargaɗi, dan kada mutane su samu hujja akan Allah bayan aiko manzanni. Aiko manzanni shine hujjar da shine Allah zai kama. Amma kaga waɗanda suke saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai musu ba, to wannan Allah Maɗaukakin sarki shi ya san yadda zai yi da su. Sun zama to hukuncin su hukuncin ahlul fatra, wanda yake mafi ingancin magana a wajen malamai shine tawakkufi, a ƙyale hukuncin su yana wajen Allah, in banda waɗanda Allah ya nassi akan cewar su ga makomarsu. Domin daga cikin ahlul fatra akwai wanda Allah ya nassi akan cewa 'yan wuta ne, kamar Amr ibn Luhai, wanda ya soma kawo gumaka Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi yana jan hanjinsa a cikin wutar jahannam. Akwai kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nassi akan cewa shi dan aljanna ne, kamar Waraqata bin Nawfal. Domin Waraka ya mutu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kira, kafin a umarce shi ya kira mutane zuwa ga tauhidi. Saboda haka shi hakikatan shi Waraka yana daga cikin ahlul fatra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi a cikin mafarki da riga fara, sai ya ce sai na fassara ta da cewa yana cikin aljanna, sai na fassara ta da cewa yana cikin aljanna. Na nake malaminmu Sheikh Muhammad Matar Zahrani rahmatu Allah ya ji kansa, haka ne mafarki na gan shi da farar riga fara, na tuna wannan hadisi, na ce ne masa a fatan shi ma dan aljanna ne. Wato a cikin mafarkin ana mun zo haka waje muna ana gaisawa da shi haka irin yadda ake gaisawa da mutane. Yana da aka zo kansa sai ne ce wannan wace irin riga ce mai tsananin fari haka? Kowa yana sanye da fararen riga, amma shi tasa kyalli take yi a farin. A zuciyata a cikin mafarki nake cewa wannan wace irin riga ce mai tsananin fari. To da na so da hadisin Waraqata bin Nawfal, ya ce la'alla wannan bishara ce akan cewa shi ma dan aljanna ne insha Allah. Allah ya masa rahama. Malamin mu ne da ni da Malam Abdulwahab da Malam Ja'far da Malam Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Shi mana ishrafi a doktora ɗinmu da ni da Dr. Sani gabaki ɗaya. Allah ya masa rahama. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce kamar yan haka muke bayyana ayoyi, wala allahum yarji'un, domin su dawo. Allah ya yi amfani da kalmar dawowa domin ya nuna mana cewar wanda duk ya yi shirka ya fanɗare ne. Idan ya zo ya yi tauhidi to ya dawo ya zuwa ga gida ne. Wannan yake nuna kan cewar shirka ita ce ratsewa, amma asalin halittar mutum ya yi tauhidi. Kuma ba za ka ji cewar zuciyarka ta nutsu ba in ba kana tauhidi ba. In dai kana shirka to baka da nutsuwar zuci. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wanda yake da shuraka a mutashakisun, wato ababen bauta waɗanda suke wato masu rarrabuwa, daidai yake da wanda yake da Ubangiji guda ɗaya. To abin da zai sa shi tauhidi shine zai dawo da kai ya zuwa ga tafarkin madaidaici, kamar yadda kuma Annabi Ibrahim shi ma yake faɗa ma mutanensa, ya ce waje alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Annabi Ibrahim ya sanya kalmar tauhidi ta zamanto kalma mai wanzuwa a cikin zurriyarsa domin su dawo gare ta, su dawo mata. Yayin da duk zurriyar Annabi Ibrahim suka fanɗare, ba su suka koma shirka, to koyaushe suna da asali da za su dawo, shine su dawo ya zuwa ga tauhidi, wanda wannan dawowar shine sun dawo gida, sun dawo ya zuwa ga asalin halittarsu. Na'am.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, kuma ka karanta musu ya Rasulullah, ka karanta musu labarin wanda muka bashi ayoyinmu. An ce watlu, an ambaci tilawa saboda su waɗanda suke ake karanta musu alƙur'ani, wanda aka saukar da alƙur'ani a farko gare su, Larabawa ummiyai ne, yawa yawansu ba sa iya rubutu, ba sa karatu. Don haka ne abin da ko da waƙoƙinsu ne wanda yake shine hikimarsu take ciki, sai dai mutum ya tashi ya rera waƙa, ya faɗi baituka masu yawan gaske, mutum ya kiyaye. To kuma a cikin wannan akwai ishara ga cewar waɗanda Allah ya saukar da ya aiko musu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yanzu sun zamanto ahlul kitab, su ma wanda suke tilawa. Tunda da abin da ahlul kitab, Yahud da Nasara, shine suke, su ne suke tinƙaho, suke cika baki ga Larabawa cewa su suna da littafi da suke karatunsa, su ɗauka suna tilawarsa, su ka ba su da wani littafi wanda suke tilawarsa. To a cikin cewa ka karanta musu, wai mutu kai musu tilawa na labarin wanda muka ba shi ayoyinmu, a ciki akwai nuna kan cewa wannan al'umma ta zamanto al'umma ta ilimi wadda take da littafi wanda yake abin tilawarsa. Labarin wanda muka ba shi ayoyinmu, fansalaha minha, sai ya ciru daga cikinsu, daga cikin ayoyin, wato ya zara kansa ya rabu da ayoyin. Fa atba'ahu shaitan, sai shaidan ya bi shi, wato ya cin masa, ya zamanto shine abokinsa, yana tare da shi, baya rabuwa da shi. Fa kana min al-ghawin, sai ya zamanto a cikin batattu. Walau shi ina la rafa'nahu biha, da mun so da mun ɗaukaka shi da waɗannan ayoyi. Walakinahu akhlada ila al-ard, amma shi ya karkata zuwa ga duniya da sha'awarta, wata ba'a hawahu, ya bi son ransa. Fa mathaluhu ka mathalil kalb, to don haka misalinsa sai ya zamanto kamar misalin kare ne. In tahmil alaihi yalhath, idan ka fafare shi, wato ka fatattake shi, ka kore shi, yalhath, sai ya lallage, wato ya fito da harshe yana numfashi kamar yadda al'adar kare take. Aw tatruku yalhath, ko ma ka ƙyale shi baka fafare shi ba, haka zai rinka yin lallage din. Dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu bi ayatina, to wannan shine misalin waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu. Faqsusil Qasas, naka ka ba da labarin kissoshi, la'allahum yatafakkarun, domin ko sa yi tunani, wato su yi amfani da hankalinsu. Wannan labari ne da Allah ya ce a bayar da shi. Saboda haka da ya ce na ba allazi atainahu ayatina, labarin wanda muka bashi ayoyinmu, wato labari ne wanda yake sananne kenan, sananne ne ga waɗanda ake karanta musu labarin. Kuma tunda magana ta zo ne bayan wa idh akhadha rabbuka min bani adam, ya nuna kan cewa wannan bai takaita ga Bani Isra'il ba, ya takaita hatta waɗanda ake saukar musu da Alkur'ani. Saboda haka ko Larabawa ma sun sani. To mutum ne mu'ayyani ko ka misali ne?
Malaman tafsiri sun yi saɓani. Yawa yawan malaman tafsiri sun ce wannan labarin wani mutum ne mu'ayyani, amma wannan misalin da aka ambata za ta hau kansa da kan duk wanda ya sami irin, duk wanda ya kasance a cikin irin wannan hali. To sai suka yi saɓani wane ne wannan. Aka ruwaito daga Abdullahi bin Amr bin al-As cewa Umayyatu ibn Abi Salt ne al-Thaqafi, sha'iri, wani mawaƙi na Larabawa, gwani wajen shi'ir, mai hikima, wanda ya je ya zauna a ƙasar Sham, asalinsa daga Ta'if yake, ya zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je Sham, ya iya rubutu da karatu, ya karanta littattafan ahlul kitab, saboda haka yana da ilimi na ahlul kitab. Kuma ya kasance yana da'awa cewa shi akan addinin Annabi Ibrahim yake, baya bautar gumaka, baya shan giya, kuma yana da maganganu na hikima. Dan kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran ya goya a Sharid, baban Amr bin Sharid, a kan taguwarsa. Sai ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, gaya min wani abu daga waƙen Umayyah bin Abi Salt. Sai ya karanta masa baiti, sai ya ce hi, ƙaro wani. Ya sake karanta masa, ya ce hi, ƙaro wani. Sai da ya ce sai da na karanta masa baiti 100. Sai Annabi sallallahu, bayan mutuwar shi Umayya ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada Umayya an yuslim, ya kusa ya musulunta, amma bai musulunta ba. To Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce wannan ayar a kansa ne, saboda shi ya samu ilimin littafi na magabata. Sannan da ya dawo daga Sham sai ya tafi Bahrain a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ya zo masa. Da ya dawo Makka, da ya dawo Ta'if garinsu, sai ya ji labarin bayyana, sai ya ji labarin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabci ya zo masa. Sai ce zai je Makka ya gan shi. Da ya zo Makka ya gan shi, ya ji Alƙur'ani, sai ya tasiri a zuciyarsa. Sai ya ce, sai Quraysh suka ce, to me kake gani, ka yadda da shi ko baka yadda da shi ba? Ya ce wannan maganar da nake ji gaskiya ce. To me za ka yi? Sai ce sai na yi tunani. To tunanin ne bai yi ba, sai hasada ta ɗebe shi. Da sai ya sake, sai ya gudu ya tafi Sham. Da ya je Sham aka yi yaƙin Badar, ya ji waɗanda aka kashe daga cikin manya-manyan Quraysh, ya ga wannan alama ce na wato ci gaban al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai hasada ta ɗebe shi. Sai ya yi waƙe yana wato rifa'i, yana wato bayyana jimaminsa akan waɗanda aka kashe a wajen yaƙin Badar daga cikin mushrikai. Kaga ya nuna ya tare da su kenan. Ya ƙi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya koma garin su Ta'if, ya mutu kafiri. To saboda haka a wajen wannan tafsirin aka ce Abdullahi bin Amr bin al-As shine Allah ya bashi ayoyinsa, shine Allah ya buɗe masa ƙofar fahimtar shari'a a cikin jahiliya, har Allah ya sanya shi ya ciru daga jahiliya ya koma tauhidi, har yake maganganu na hikima. A diwaninsa yana nan, akwai diwaninsa a yanzu. Shine mai wannan kasidar, a azkuru hajati am qad kafani sana'uka inna shimatuka al'ata'u. Wato zan Allah zan gaya maka buƙata ta ne ko kuwa ba ma sai na yabanka ma kawai ya isa, saboda kai ɗabi'arka kyauta. Kaga magana ce ta hikima irin wannan. To shine suka fassara shi da cewa ayar da aka bashi shine irin wannan hikimomi da Allah ya bashi da kuma fahimtar abin da ke cikin littattafan mutanen farko da sanin abin da ke cikin mutanen farko. Amma Allah maɗaukaki, amma sai ya ciru daga cikin ayoyin. Kaga gashi ya ga Qur'ani cewa gaskiya ne ko, fansalaha minha, sai ya ciru, wato ya ajiye ta a can a gefe, shi kuma ya koma wani gefen gaba. To da yayi haka, saboda matsayin da yake da shi na sani, amma sai ya watsar da saninsa ya take, to sai shaidan ya bi shi, ya samu aboki. Wato ba shi ne ya bi shaidan ba, shaidan ɗin ne kansa ya zo ya bi shi. Ya zamanto kenan shi ne yake batar da mutane a maimakon shaidan. To Allah ya ce da mun so da mun ɗaukaka shi da waɗannan ayoyi namu, wanda yake nuna cewar Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaukaka mutane da sanin ayoyinsa.
Kamar yadda Sayyidina Umar ya ce yayin da aka gaya masa cewar yake tambaya wane yana cikin Larabawa ko mawali shine aka bari a matsayin khalifa a Makka, sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, Allah yana ɗaukaka waɗanda ya so da wannan Alƙur'anin, ya kuma ƙasƙantar da waɗanda ya so. To Allah yana ɗaukaka mutane da sanin ayoyinsa. Amma me yasa Allah bai ɗaukaka shi ba? Ya ce walakinnahu akhlada ila al-ard, wato ya karkata, ya dawwama ya zuwa ga duniya. Kenan abin da zai hana ka, wato ita ɗaukakar, wato tamkar wani abu ne wanda zai raba ka da ƙasa, ita kuma ƙasar ita ce duniyar. Allah ya baka abin da zai ɗaga ka, kai kuma ka maƙalƙale ma duniya, baka so ka ci, wato kamar danko ce duniyar ta riƙe ka, ta ƙi baka damar ka ɗaga. To haka san duniya yake ga wanda yake da ilimi. Idan san duniya yayi katutu a cikin zuciyar wanda yake da ilimi, to ɗaukakar da Allah zai bashi, Allah yana ɗaukaka shi, duniya kuma tana dankare shi, tana jansa, ba zai je ko ina ba. Wattaba'a hawahu, kuma ya bi son ransa. To idan ya zamanto a cikin irin wannan hali, sai ya zamanto mutum ne wanda yake wa'azi ba zai amfane shi ba, domin ya sani ya take. Misali na biyu waɗanda aka fassara wannan da shi shine a wannan Abu Amir Ar-Rahib, wanda shi kuma a Madina yake, cikin mutanen Madina ne wanda ya zamanto Nasara. To shi ma hasada ce ta ɗebe shi, ya karanta addinin Nasara kuma ya ga alamomin shari'a tare, ya ga alamomin gaskiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hasada ta sanya shi bai yi imani ba. Kauli na uku kuma suka ce wani mutum ne, malami ne daga cikin Bani Isra'il, Bil'am ibn Ba'ura, wanda da shi ne yawancin malaman tafsiri ya fi shahara a wajen malaman tafsiri, kuma haka aka ruwaito daga Abdullahi ibn Mas'ud da isnadi ingantacce cewa Bil'am ibn Ba'ura. Amma wajen labarurrukansa to Isra'iliyat sun shiga da yawa, waɗansu akwai nakara a ciki. Daga cikin wanda ta fi shahara shine wanda Ibn Ishaq ya ambata cewa shi wannan Bil'am ibn Ba'ura malami ne daga cikin malaman Bani Isra'il mai ibada, har ya san ismullahi al'azam. To amma tabbatar da wannan ba zai a tabbatar daga Isra'iliyat ba. Wato ya kasance mujabud da'awa, Allah yana amsa addu'arsa. To lokacin da Annabi Musa ya zo ƙasar Alkan'aniyun, ya zo zai ci su da yaƙi wajen udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum. Mutanen shi yana tare da Alkana'aniyun, sai suka ce ga Musa da Bani Isra'il sun zo za su yaƙe su, kuma ba su da ƙarfi a kansu. Ya yi musu addu'a Allah ya ba su nasara akan Annabi Musa. Sai ce, ta za a yi ne muku addu'a Allah ya ba ku nasara akan Annabi Musa, annabin Allah, tare da shi akwai muminai, ga mala'iku suna gabansa in ya tafi yaƙi, ta za a yi ne muku addu'a a kansa? Suka tattaro hadiya, suka tattaro suka bashi, suka ce ya musu addu'a. To shine dai a cikin kissar har da labarurruka waɗansu gaskiya ba zan faɗe su ba saboda irin tatsuniyoyin Bani Isra'il. Ya je ya yi addu'ar sai ya zamanto in yana addu'a akan Annabi Musa sai harshen sai ya juya sai ya addu'a akan mutanensa. In yana addu'ar mutanensa su samu nasara akan Annabi Musa sai ya juya, wato in yana addu'a Allah ya halakar da Annabi Musa da mutanensa sai ta juya akan mutanensa, su ne Allah ya halaka su. To da yayi wannan sai ce, to kun ga na riga na fita daga abin da daga wato ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya bani da matsayin da nake da shi wajen Allah na imani, yanzu na riga na fita daga gare shi, kun raba ni da shi. Saboda haka yanzu babu abin da ya saura sai makirci, sai makirci. Suka ce to wani makirci za ka yi? Shine ya ce musu su tura mata cikin rundunar Bani Isra'il, matan nan su ba su abin ciniki, duk wani daga ko da mutum ɗaya ne in yayi zina daga cikin Bani Isra'il to shikenan za su ci nasara a kansu. Shine aka saki mata a cikin mu'askar ɗin annabi a Bani Isra'il, da aka samu wani mutum guda ɗaya yayi zina, sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu atta'un, annoba ta rashin lafiya, suka rinka macewa a cikin rana ɗaya, dubunnansu suka mutu, har sai tukuna wani daga cikin sojojin Annabi Musa ya zo ya kama wannan wanda ya zinan, Ya cake shi tare da mashi da shi da matar da ya zina da ita. Ya zo suka zo gaban Annabi Musa suka ce, Allah, mun tuba, ga kuma abin da muka yi da wanda ya saba ma umarninka. Sannan Annabi Musa ya yi addu'a, Allah ya ɗauke wannan atta'un ɗin. To shi wannan ake fassara wannan da shi Bil'am cewa shi ne. To amma wannan ayar misali ce akan duk wani wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimi, sannan ya fita daga cikin ilimin, ya bi son ransa, ya karkata ya zuwa ga duniya, to sai shaidan ya kasance tare da shi, ya zamanto cikin batattu. Kuma shine Allah ya buga misalinsa, ya ce misalinsa kamar kare ne. Idan kare ka fafare shi, ka fatattake shi, kai masa faɗa, ka kore shi, za ka ga dai ya fita yana yin wannan lallaki, ya fitar da harshensa yana wannan numfashin. Ɗabi'ar kare ne. Ko ka kore shi, ka dake shi, ka hantare shi, ko ka ƙyale shi, haka yake yi. Ma'ana wato babu abin da zai sanya shi ya dawo ya zuwa ga tafarkin daidai. To wannan in kuka kula, miyagun misalai da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo a cikin Alƙur'ani ga malamai ne da ba sa aiki da iliminsu. Nan kaga alladhi atainahu ayatina fansalaha minha, mutum ne da Allah ya bashi ilimi sai ya rabu da ilimin, bashi bashi. Mutum Allah ya bawa mutum Alƙur'ani, ya bashi ilimi, shikenan shi ya koma bashi ba ilimin. Ya saboda me? Saboda duniya da bin sarrai. Na biyu kuma wanda yake ya san ilimin amma ya ƙi aiki da shi, shine na cikin suratul Juma'a: mathalul ladina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara, bi'sa mathalil qaumil ladina kadhabu bi ayatina. Anan kuma ya ce kamar yadda ya zo a ayar da ta zo, sa'a mathalil qaumil ladina kadhabu bi ayatina. Kowanne daga ciki aka ce tur da misali, domin wannan shine mummunan misali. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa lana mathalus sau, ba mu da mummunan misali. Mai yin kyauta ya yi zobe kamar wato kare ne ya yi amai ya je yana lashe amansa. To babu wannan misalin tare da mu. To wannan su ne misalai guda biyu da Allah miyagu wanda Allah ya ce wato tur da su a misali da Allah ya buga su a cikin Alkur'ani ga jinsin Bani Adam. Kuma wannan jinsin na Bani Adam malamai ne da iliminsu bai amfane su da shi ba. Saboda haka ilimi amana ce, dama ce babba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka wanda suka yi imani daga cikinku da kuma wanda aka ba su ilimi ya zuwa ga darajoji masu yawa. Irin darajar da Allah yake ba ma malami, hatta kifi a cikin ruwa yi ma malami neman masa gafara yake, yana cewa Allahumma ighfir lahu. Da dabbobi da suke tafiya a bayan ƙasa banda mutane, duk nema masa gafara Allah suke. Malami da yake nuna mutane hanya alkhairi. To irin wannan daraja da mutum da malami zai iya samu idan ya fita daga cikin ilimin, ya bi san ransa, ya karkata ya zuwa ga duniya, to sai ya koma ya zamanto sa'a mathalil qaumul ladina kadzabu bi ayatina. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce sa'a mathalan alqaumul ladina kadzabu bi ayatina. Mutanen da suka karyata da ayoyinmu, to misalin su ya mugusta, wato ya mugusta a misali, misalin mutanen da suka karyata da ayoyinmu. Wato babu wani misali da zaka iya bugawa mummuna irin misalin da wanda ya san ayar Allah, ya san gaskiya, ya take ta. Amma Allah ya ce wa anfusahum kanu yadhlimun, kawukansu kawai suke cuta ba wani ba, don ba su cuci Allah da komai ba. Domin irin waɗannan ai idan suka ha'inci ilimi, ilimi ba zai ƙare ba. Allah ta'ala ya ce fa in yakfur biha ha'ula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafiri. Idan waɗannan sun kafirta da ayoyin Allah, to Allah ya tanadi waɗansu mutane su ba za su kafirta ba. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalukum. In kuka juya, sai Allah ya musanya waɗansu mutane da ku.
Saboda haka wanda duk yayi haka kansa ya cuta, amma ba zai cuci addinin Allah da komai ba. Wannan ba zai sa a daina ilimi ba, kuma wannan ba zai sa a daina samun malaman kirki ba, kuma wannan ba zai sa ya zamanto kan cewar ilimi ya zamanto aibi ba, ko malamai sun zamanto an yi tir da su don wani ya zamanto ɓata gari ko don ya fita daga ayoyin Allah. Wannan bai zamanto dalilin a ce gabaki ɗaya a yi ma malamai wato a ɗaurin goro ba, a ce duk gabaki ɗaya ai malamai sun ɓaci, ai malamai sun halaka. Wanda yanzu yawanci abin da ake yi kenan, al'ada kenan, a ta cewa ai malaman nan, ai malaman nan kaza, ai malaman nan kaza. To yayin da za ku rinka aibata malamai, to me ya saura ma al'umma? Me ya saura ma al'umma? Wanda suka yi, Allah ya ce wa anfusahum kanu yadhlimun. A ba su cuci malamai ba, su cuci ilimi ba. Malamai suna nan, Allah yana ɗaukaka su da darajarsa. Allah yana ɗaukaka su da darajoji masu yawa kamar yadda Allah ta'ala ya ce. Amma wanda yake fita daga cikin sifarsu, to wannan shine mummunan misali ya hau kansa. Allah ya ce man yahdillahu fa huwal muhtadi, wanda duk Allah ya shiryar da shi to wannan shine shiryayye. Wa man yudlil fa ulaika humul khasirun, wanda kuma duk Allah ya batar da shi to waɗannan su ne taɓaɓɓu. To kamar wannan kaga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, to shine wanda Allah ya ba mu tawfiki. Bayan ya bayyana ayoyinsa gare shi, sai kuma Allah ya halitta masa, ya halitta a cikin ransa ƙarfin bin ayoyin. Wanda kuma Allah ya batar da shi, wato shine wanda ya ƙyale shi ya bata yayin da ya zaɓan ma kansa bata, to wannan su ne taɓaɓɓu, don ba za su dama ce suka samu Allah Maɗaukakin sarki ya bai ba su muwafaƙa ba na yadda za su samu ɗaukaka da wannan suka taɓar da kawukansu. A cikin wannan akwai zabur, akwai wato tsoratarwa da kuma kwaɗaitarwa kan mu rinka neman shirya daga Allah. Shi yasa addu'ar da tafi komai muke da Allah ya fi komai ya umarce mu da mu yawaita ta fiye da komai, ita ce addu'ar shirya da muke karantawa a suratul Fatiha kullum, ihdinas siratal mustaqim. Don babu ni'ima kamar wannan, wanda yake nuna wato idan mutum ya kasance a haka, ba kawai yana neman shiryar ba ne, yana neman kuma dawwama a kanta, tunda har mutuwa ta zo ma mutum yana kan yin wannan, tunda zai rinka yin sallah matsawar yana da sauran hankalinsa, ko da ko da ido ne zai yi, da kiftawa da ido zai yi wannan sallar, yana roƙon shiriya. To Allah Maɗaukakin sarki ya dawamar da mu akan shiriya, Allah ya kiyashe mu daga ɓata. Muna neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki da ya ɓatar da mu, kamar yadda Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, yana cewa Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka hasan wa ilayka hakamtu, a'udhu bi izzatika la ilaha illa anta an tudhillani, anta al-hayyu alladhi tamut wal jinnu wal insu yamutun, anta al-hayyu alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Wato Allah, ina neman tsari da izzarka, babu abin bauta da gaskiya sai kai, kan ka batar da ni, kai ne rayayye wanda baka mutuwa, mutane da aljanu ko suna mutuwa. Allah ka tsare mu. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.